إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muka tsaya? Ina muka tsaya? Na shida. Kenan mun yi alfiraru min dhammillah, fa inna min asbabir riya alfiraru min dhammin nasi, ko? To za mu tashi ma'rifatu ma yafirru minhu ash-shaytan, li'anna ash-shaytana manba'u ar-riya wa aslu al-bala, wash-shaytanu yafirru min umurin kasiratin minha. Malai yake cewa na shida, ma'rifatu ma yafirru minhu ash-shaytan. Yana da kyau bawa ya san abin da shedan yake gudu saboda ita. Bi ma'ana, akwai wasu ababen da idan kana yin su, shedan baya zama inda kake. Idan kana aikata su, shedan yakan gudu daga inda kake, baya zama inda kake. Ma'arifatu, sanin, ma yafirru shaytanu minhu, sanin abin da shedan yake gudu daga gare shi. Li'anna shaytana, domin shi shedan, manba'ur riya. Idan ana maganar maɓuɓɓugar riya, inda riya ke tasowa, inda riya ke zuwa, bi ma'ana a ce daga ina wannan abin yake tahowa, yana tahowa ne daga wuri kaza. To idan ana maganar riya, to riya yana tahowa ne daga shaiɗan. Li'anna shaytana manba'ur riya wa aslul bala. Idan ana maganar asalin bala'i, asalin masifa, asalin tarnaki, to yana tahowa ne daga shaiɗan. Bi ma'ana, idan ana maganar asalin matsala, bawa ya samu matsala a cikin ibadansa, bawa ya samu matsala tsakaninsa da ubangijinsa, wanda inda ake samu wannan matsalan shine daga shaiɗan. Daga sanda shaiɗan ya zo ya sanya ka kai riya, ya sanya ka kai abu ba dan Allah ba, daga nan ka samu matsala a cikin ibadanka, ka samu matsala tsakanin kai da Ubangijinka. Allah ya kare mu. Malai yake cewa wash-shaytanu yafirru min umurin kasira. Shaiɗan yana guduwa daga al'amura masu yawa. Akwai ababe masu yawa wanda idan ka aikata su, shaiɗan ba zai tsaya ba, zai gudu. In dai ana aikata wannan abin, to shaiɗan da ya zo ya ga ana wannan abin zai gudu ya bar wurin. Wa shaytanu yafirru min umurin kasira minha. Malai ya ce daga cikin wayannan abubuwan da shaiɗan ke gudun musu akwai, sai ya ce na ɗaya, al'adhan, kiran sallah. Kiran sallah, wannan kiran sallah da muke ji ana yi, ana kiran sallah a salloli guda biyar ko? Sallan asubahi, sallan azahar, sallan la'asar, sallan mangariba, sallan isha'i. Duk lokacin da aka kira sallah, to shaiɗan baya zama. Duk lokacin da aka kira sallah, shaiɗan yakan gudu. Da ya kace Allahu akbar, Allahu akbar, zai juya a guje, ba zai zauna a wannan wurin ba. Ina fatan mun gane. Shi sanya kiran sallah yake da muhimmanci. Manzon Allah yake gaya mana kamar yadda yake a cikin hadisin Abi Huraira, yake yin magana akan cewa da a ce mutane sun san abin da ke tattare da kiran sallah na falala, da irin martaba da masu kiran sallah ke samu, da irin matsayi da masu kiran sallah ke samun kansu a gobe kiyama, da a ce mutane sun san abin da ke cikin sahun gaba. Manzo Allah yake cewa law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-saff al-awwal, da a ce mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun gaba, wallahi manzon Allah yake cewa summa lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastaham. Wallahi a ce kuma an zo kiran sallan nan ba zai yiwu ba, dole sai an yi ƙuri'a A tantance wane ne zai kira sallah. Ya ce wallahi da al'umma sun dinga yin ƙuri'a don a samu su ma su kira sallah, saboda irin mahimmancin da kiran sallah ke da shi. Da a ce za a zo sahun gaba, a ce yanzu ga mutane nan da yawa za su zo sahun gaba, kuma kowa yana so ya shiga sahun gaba, kuma babu yanda zai yi, aka ce to shikenan yanzu sai dai a zo a yi ƙuri'a, a zaɓi su waye za su dinga zama a sahun gaba. Ya ce wallahi da mutane sun dinga yin ƙuri'a don kawai su shiga sahun gaba, tsabagen irin mahimmancin da sahun gaba yake da shi. Ya ku yan uwa, wato addinin nan cike yake da ababe na falaloli masu yawa. Kalle yanzu kiran sallah. Akwai wanda yake ce min shi ya daina kiran sallah ne, ladani ne. Ƴan uwan shi daga ƙauye suka zo suka ga yana kiran sallah, suka ce wani kiran sallah kake yi? Ai ko talauci kai da ita kun aure kenan. Suka ce ai su duk mai kiran sallah da talauci zai mutu. Kun ga wani fahimta nasu. Wallahi suka ci galaba akan wannan bawan Allah, ya daina kiran sallah. Ya ɗauki tsawon lokaci baya kiran sallah, kuma talaucin bai gushe ba, sai dai ya ƙaru. Da kanshi Ubangiji ya taimake shi, ya mishi gamdakatar. Wallahi ya fahimci cewa ashe arziki da talauci bai da alaka da kiran sallah. Asali ma mai kiran sallah ai mai arziki ne, domin ga hadisi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa daga cikin falalan da mai kiran sallah ke da shi a ranar gobe kiyama, abin da za a iya gane mai kiran sallah ya bambanta da sauran al'umma shine zai fi kowa tsawon wuya. Zai fi kowa tsawon wuya. Manzon Allah yake cewa al-mu'adhdhinuna atwalun nas a'naqan yawmal qiyama. Manzo Allah yake cewa masu kiran sallah sun fi kowa dogon wuya ranar tashin alƙiyama. Da wannan ake bambanta tsakaninsu da sauran al'umma. Muke ne ya ku uwa, mu yawaita kiran sallah, mu yawaita zama masu kiran sallah, mu zama ladanai, mu zama muna rigan gato ake cewa, ko rigengeniya, ko rige-rige wurin ganin mun kira sallah. Mu dinga yin rige-rige wurin ganin mun zo sahun gaba, ya zama na cewa ana gogorigo da mu wurin zuwa sahun gaba. Ina fatan mun gane. To shaidan baya son kiran sallah. Da an kira sallah shaidan yakan bar wurin, sai idan an gama kiran sallah sai ya dawo. Shi sanya hadisi ya nuna mana daidai a cikin gidanmu mu dinga kiran sallah, domin yana koran shaidan a cikin gida. Ya fito? Mala ya ce al'adhanu kiran sallah, wa qira'atul qur'ani, da kuma karatun alqur'ani, karanta alqur'ani. Yana daga cikin abin da ke koran shaidan a cikin gida karanta alqur'ani, musamman karanta suratul baqara. Karanta suratul baqara a cikin gida yana koran shaidan. Shi sanya ake cewa mu dinga yawaita karanta suratul baqara, ko kuma mu dinga yawaita ainihin sanya karatun suratul baqara a cikin gidanmu. Amma almuhim a dinga karanta suratul baqara, ya firru minhu shaitan. Shaitan baya son karatun fati ainihin suratul baqara. Wa qira'atul qur'an wa sujudi tilawa, da kuma sujada mene? Tilawa. Idan kana karanta alqur'ani akwai wasu wurare wanda wayannan wuraren idan ka zo a cikin alqur'ani, musamman wanda yake da mu'amala da alqur'ani, ya zama da cewa shi da alqur'ani akwai abota tsakaninsu sosai, bi ma'ana yana musahaba ta alqur'ani, ya san akwai wasu wuraren da idan ka zo za ka yi sujudu tilawa. To idan an yi wannan sujada me ake cewa? Kun yi shiru. Idan an zo irin wannan wurin me ake cewa? Sai kun faɗa fa. Aha, aha, aha. Haka ne, ci gaba. Ci gaba mana. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabar har zuwa ƙarshe ko? To ayi addu'an nan. Daga sanda kai shedan baya son wannan. Ya fito? Wal isti'azatu billahi minhu. Kuma kullun ka dinga neman tsarin Allah daga shedan. Wa tasmiyatu inda al-khuruj min al-bayt wa ad-dukhul fi al-masjid. Ya zamana cewa duk sanda zaka shiga gida kayi ainihin addu'an da ake na shigan gida, kayi bismillah, kayi addu'an da ake na shigan gida. Sannan duk sanda zaka fito daga ko zaka shiga masallaci kayi addu'a. Bi ma'ana in zaka fita daga gida kayi addu'a, idan zaka dawo ka shiga gida kayi addu'a, in zaka shiga masallaci kayi addu'a, in zaka fito daga masallaci kayi addu'a. Dukkan waɗannan akwai addu'a ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Can da muka yi magana akan addu'an da ake yi a sujada, cewa za ka yi sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqina.
Wannan shine addu'an da ake yi idan za a yi sujudu tilawa. Sannan idan mutum zai shiga masallaci, daga cikin addu'an da ake so yayi akwai a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, sai ka ce Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Wannan in zaka shiga masallaci kenan. Sai ka shiga da wani kafa? Da kafan dama sai ka shiga cikin masallaci. Kuma kamar yadda muka ambata, in ka shiga cikin masallacin nan kakka zauna, sai ka yi me? Sai ka yi gaisuwan masallaci, tahiyatul masjidi, sai ka yi gaisuwan masallaci raka'a biyu, sannan sai ka zauna. Wadih? To idan zaka fita daga masallaci shi ma akwai addu'a. Zaka fita da kafan hagu, sannan sai ka ce bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, ko Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Sai ka sa kafanka na hagu, sai ka fita daga masallaci. Ina fatan mun gane. Sannan idan zaka fita daga gida, shi ma akwai addu'a da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zaka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Sai kai wannan addu'an, sai ka fita daga ainihin gida. Idan zaka dawo kuma ka shiga gida, sai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sai ka yi assalamu alaikum, ka shigo gida. Wadih? Wannan ya fito ko? To shine nan malai yake cewa wal isti'azatu billahi minhu wat tasmiyatu inda al khuruj min al baiti wad dukhul fil masjid. Sai malai ce ma mene? Ma adh-dhikr al mashru' fi dhalika. Sune adh-dhikr al mashru' yayin shiga gida da fitan gida, shi muka kawo yanzu ko? Adh-dhikr al mashru' yayin shiga masallaci da fitan masallaci, shi muka ambata yanzu. Wadih? Mala ya ce wal muhafazatu ala adhkari sabahi wal masa. Sannan bawa ya kula da zikirin safiya, bawa ya kula da zikirin maraice. Ya zamana in ka tashi da safe bayan kayi sallan asbahi, kayi azkar na salloli da ake yi, sannan ka zauna ka yi zikirin safiya, ka nemi dukkanin kariya da ake. Idan ka koma Hisnul Muslim, za ga mabucin wannan littafin shi ya Hisnul Muslim. In ka koma littafin za ka ga ya kawo azkarus sabahi da azkarul masa. أصبحت على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبي محمد وعلى ملة أبي إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Haka in ka je yammaci shi ma ka ce amsaitu wa amsal mulku lillahi rabbil alamin, har zuwa dai ƙarshe. Idan ka koma Hisnul Muslim, zaka samu zikirori da ake yi da safe da zikirori da ake yi da yamma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, wanda daga cikin amfaninsu za su ba mu kariya daga shaidan. Shaidan baya so daga sanda kai zikirin safiya, shaidan zai gudu ya bakka, domin baya so ka, domin ka sanya ma kanka kariya, ka sanya ma kanka garkuwa. Kamar kai ne a filin yaƙi, sai ga takobi a hannunka, ga garkuwa, da an kawo maka sara zaka sa wannan garkuwan ka tare ka saran. To haka daga shaidan ya kawo maka wata sara, sai ya kadda kai, kana cikin garkuwa, kana cikin ganuwa, kana cikin kariya ta zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Da an ce an yi yammaci, shi ma kawai ka ce amsaitu wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa, har zuwa ƙarshe. Kai sauran zikirori da ake yi na masa, sai ƙara samun kariya kuma tun daga wannan daren har zuwa gobe da safe. Wadih? Kenan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu ababen da za mu yi mu samu kariya. Ba sai ka je wurin boka ba, ba sai ka je wurin malamin duba ba, ba sai ka je wurin gobe da nisa ba, ba sai ka je wurin gobe ba nisa ba, ba sai ka je wurin mai yi kaman yankan wuka ba. Dukka ba ka da bukatan wa'annan mutanen. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baka abin da yafi abin da za su baka. Su ma ba sa iya amfanar da kansu komi, su ma za ka gansu cikin damuwa, cikin buƙata, cikin talauci, cikin matsaloli masu yawa. Sannan kuma saboda damsul basira, kai kuma ka je wurin wai kai ma ya yaye maka damuwanka. Ta ya za a yi faqidu shay'i ya baka abu? Ai faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu ba iya badawa.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai abun badawa, shine mai taskan da bata karewa, shine mai iya kare ka, babu wani mahaluki da zai iya kare ka. Wallahi idan Allah ya cire kariyan shi a kanka, ka shiga uku. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya kariyan shi a kanka, idan dukkanin al'umman duniya za su taru akan sai sun cutar da kai, wallahi ba za su iya ba. Babu wanda ya isa cutar da kai, Allah ne kaɗai yake iya wannan. Haka idan Ubangiji ya ce ya sake ka a cutar da kai, to wallahi soro ma sai ya cutar da kai. Ina fatan mun gane. Ƴan uwa, mu riƙe zikirin safiya da zikirin maraice, wal muhafaza ala azkari sabahi wal masa wa adbari salawat, da kuma ainihin zikiri da ake yi duk yayin da aka gama sallah. Da an da sallah zaka ce astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai ayatul kursiyyu, kai qul huwallahu, kai falaki, kai nasi. Ina fatan mun gane. Da azkaru kai su duk ka gama wannan azkarin, kai subhanallah, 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 subhanallah so 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Idan bayan ka yi su, in sallan isha ne, bayan ka yi su, in zaka kwanta, ya tabbata a hadisi ka ƙara maimaita sun zaka kwanta. Kai wa'annan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, sannan zaka kwanta. Kai ayatul kursi, kai amanar rasulu, kai qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ka tofa a hannunka, ka shafe jikinka, sannan ka kwanta a gefen damanka, shi ma ka yi addu'a, bismika Allahumma amutu wa ahya, sai ka yi baccinka, ka yi mafarki mai daɗi. Eh, yi da ma wa'annan gorayen da ke gabana ya yi mafarkin wata hajiya ta yi wuf da shi, sai ya za yi. Ina fatan mun gane. Wa jami'il azkar al mashru'a, da dukkanin sauran zikirori wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kanan ka a kawo zikirin da ya saba ma addini. Kullum muna faɗa, ko me za ka yi na ibada fa kana da buƙatan ka tambaye ya ake yi, domin ba a saka ibada ya zama sakaka ba sai da aka aiko maka da annabin da zai koyar da kai ibada. Ina fatan mun gane. To daga sanda ka ce mun wannan abin ibada ne, tambayar da zan maka shine, a wurin wa ka koya? Ka ce a'a, ni kawai na ga dai abu ne mai kyau ne. Sai ka ce mu ce maka a'a, ai shi ibada ana da buƙatan aji daga manzon Allah. Idan manzon Allah ne ya ce ka yi bauta a haka, sai mu amsa mu ma. Amma idan ba shi ya ce a yi ba, sai mu zai mu ainihin bincika shi manzon Allah ya yi nashi. Idan muka ga yadda manzon Allah ya yi nashi, sai mu ce don Allah bawan Allah, ko za ka yi haƙuri ka bar naka na manzon Allah cikin lallashi da lalama. Ina fatan mun gane. Sai na bakwai ko mala ya ce al-iksaru min a'malil khairi wal ibadati ghairi al-mushahada. Yawaita a'malil khair, ayyuka na alkhairi, ciyarwa fi sabilillahi, taimakon da'awa, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu. Ina ka fito? Karatu. Ina za ka je? Karatu. Me kake yi? Ba da karatu. Me kake yi? Taimakon al'umma. Me kake yi? Ayyukan alkhairi. Wal ibadat, yawan ibada. Bayan kayi sallolin farilla, ka biyo da sallolin nafila. Bayan kayi sadaka ta farilla, ita ce zakka, ka biyo da sadaka ta nafila. Ba ababe da ka sani na ibada da ake yi, ka dinga yin su. Qiyamul laili ka dinga yin su, ka dinga yin azumin Litinin da ainihin Alhamis. Kamar yanzu yau Alhamis ko, yau yana daga cikin ayyamul biyud. Da yau da gobe da jibi ya kamata ce an yi azumin kwana 3 na tsakiyar wata, da yau da gobe da jibi, wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana yin wa'annan azumin guda uku na ayyamul biyud, shine ya kama yau da gobe da jibi. Ibadoji. Sannan ya zamana a cikin sati kana samu ka yi azumin Litinin da Alhamis, kana yawaita karanta Alqur'ani, kana yawanta yin zikiri, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka yawaita yin shi. Allahu akbar, la ilaha illallah, zikiri ka dinga yawaita. Ya zama Allah yake cewa kai zamana cewa rayuwanka baka gushe ba, ainihin harshen ka yana ɗanye saboda zikirin Allah. Sannan afdalu zikiri shine qira'atul Qur'an. Mafificin zikiri shine karanta Alqur'ani. Allah ka ba mu ikon musabaha da Alqur'ani ya Allah. Wal ibadati ghair al mushahada, kuma duk wayannan ibadojin ka dinga yin su ba dan kana so a gani ba.
Mun yi magana, muna magana ne akan ikhlasi da matsalar riya. Duk abin da za ka yi shi na bauta, ka yi shi don Allah ba don wani ya gani ba. Wa ikhfa'uha, ka dinga ƙoƙarin ɓoye ibadanka. Idan ka taimaki addini, ɓoye. Yanzu misali, idan ka sanya mai a generator an yi karatu, ba sai ka gaya mu duniya kake sa mai ba. Ka sa data, ba sai ka gaya mu duniya kake sa data ba. Ka taimaki ka, ko me kake, ba sai ka gaya mu wani ba. Ka ta aikin addinin kawai ka ta yi. Yanzu wannan karatun akwai bayan Allah da suka sa wannan man, ba sai sun gaya wa duniya su suka sa ba, amma musu su suka sa. Irin wa'annan ababen na ibada, ka dinga ƙoƙarin ɓoye ibadanka, shi zai taimake ka wurin yin ikhlasi. Malin sai fara kawo mana wasu daga cikin ibadoji, ce ka qiyamil layl, kamar sallan dare, wa sadaqati sirri, da yin sadaka a ɓoye, wal buqa'u khaliyan min khashyatillah. Wallahi ko ka je ka ɓoye kanka kai ta kuka saboda tsoron Allah. Ko kana karanta Alqur'ani, kana kan karanta Alqur'anin nan, ka zo wurin ayoyin azaba, ka fashe da kuka, ka tsaya ka roki Allah akan ya kare ka daga wannan azaban. Azaban kabari ne, azaban gobe kiyama ne, azaban tsayuwan kiyama ne. Ka karanta ayoyi da suke magana akan wannan, ka tsaya ka yi kuka saboda tsoron Allah. Ka zo ka karanta ayoyin da suke magana akan aljanna, ka tsaya ka yi kuka, ka roki Ubangiji ya sanya ka daga cikin aljanna. Malai yake cewa wal buka'u khaliyan min khashyatillah, kuka domin Allah subhanahu wataala, kuka domin neman yardan Allah subhanahu wataala, kuka domin neman kyakkyawan sakamako a wurin Allah, kuka domin neman Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare ka daga irin narkon azaban da ya tanadan ma dukkanin waɗanda suka saba mishi. Kana kuka saboda kana yin tuntuntuni a cikin zunubai da saban Allah da kake yi. Da ka zo na sai ka tuna ka saba ma Allah a wuri kaza, ka kalli ƴan mata tsirara a waya, ka kalli kaza a wuri kaza, ka yi magana kaza, ka furta kalmomi wanda suka saba, ka yi ababe da yawa. Yanzu wani zai je ko zai zo na ɗaki shi kaɗai ya kunna datan shi, ya dinga shiga site site, yana kallon videos ɗin mata tsirara, yana kallon abubuwa da yawa wanda idan shi sai ya yi mishi shaida gobe kiyama akan cewa ya kalla wannan abu. Da ka zauna ka san cewa ka yi wa'annan kusakuran, sai ka zauna kai kaɗai da Ubangijinka, ka roƙi Ubangiji, ya Allah ka gafarta mu. Kana kuka, kana neman yafiya a wurin Allah subhanahu wataala. Wal buka'u khaliyan min khashyatillah wa salatin nawafil, da wayaita sallolin nafila. Mu yawaita yin sallar nafila, salloli guda biyu kafin asubahi ko da wanda ake yi kafin azahar da bayan azahar da kafin la'asar ko da sauransu da ake yi duka. Annawafil da ake yi, mu ainihin dukufa wurin yin su. Wa du'a lil ikhwa fi Allah bi zahr al ghaib, sannan ka koma gefe kawai, dan uwanka bai sani ba. Misali yanzu ni da bawan Allah nan bai sani ba, ko in koma gefe mai addu'a, in roƙa mishi Allah, bai ma san ina yi ba. Shi ma ya je ya ringa yi min addu'a, yana roƙon min Allah, ba ma san ina yi ko ba zai gaya min ba, amma yana min addu'a. Yana daga cikin addu'an da Allah ke amsa shine ka yi ma dan uwanka addu'a bai san ma kana yi ba. Wa du'a lil ikhwa fillah, da yin addu'a ma ƴan uwanka domin Allah. Dukkan mu ne ƴan uwa ne domin Allah. Mun zo daga wurare daban-daban, daga gari daban-daban, amma me ya haɗa mu a wuri ɗaya? Muna ƙarƙashin umbrella ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Muna ƙarƙashin umbrella ta Islam, musulunci ita ta haɗa mu. Babu ruwanmu da yaren da ka, babu ruwanmu da garin da ka zo. Kai Bahaushe ne, kai Inyamuri ne, kai Ibo ne, kai mene kuke nan Nasarawa, ban faɗa yarukan ku ba ko? Kamar Afoko, Nufawa, Afawa da sauransu da yawa, ainihin yarukan Nasarawa da su Baburawa, duka babu ruwanmu da yarenka. A menene ruwanmu da kai? Islam, musulunci. Babu racism a addinin musulunci. Ba maganan kai fari ne, kai baki ne. A'a, ba maganan Sani ya ce ya fi ni fari. Ba ruwan addini da farin shi. Ina fatan mun gane, ba ruwan addini da farin shi. Ba wai ce ni baki ne shi fari ne, ba ruwan addini. Eh, wane ne ya fi tsoron Allah shine abin da ake nema. Musulunci ya haɗa mu wuri ɗaya. Ina fatan mun gane. Ina ne? والدعاء للإخوة في الله بظهر الغيب. Ana gane karatun nan? Wallahu azza wa jalla yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-khafi. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al-'abda, yana son bawa at-taqi. Idan aka ce bawa at-taqi, shine bawa mai tsoron Allah, bawa wanda yake tsayuwa wurin ganin ya sauke haƙoƙin Allah. Duk ababen da Allah ya ce yayi yana yi, abin da Allah ya ce ya bari yana bari gwargwadon ikonsa.
Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon ikon ku. To wannan shine mai tsoron Allah. Ya zamana cewa duk abin da zai aikata yana so ya ji, shin wannan umarnin Allah ne? Eh, to zan aikata shi. Shin wannan hanin Allah ne? Eh, insha Allah zan dage wurin ganin na nesanta kaina daga dukkanin abin da yake hani ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Ubangiji yana son irin wannan bayan bawa wanda yake abdu ne, bawa ne attaqi al-khafi, al-khafi wanda yake ɓoye ayyukansa, baya yin ayyuka don mutane su gani, a'a, ɓoyewa yake. Dukkanin nau'ukan ibada da yake aikatawa yana yin su ne ba don mutane ba, sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana son bawa alghani, bawa wanda yake da ghinan nafs, yake da wadatan zuciya, ya wadatu da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raba ya bashi. Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nasi. Ka yadda da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raba ya baka, sai ka zama mafi wadata daga cikin mutane. Shine ka yadda da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka. To irin wannan bayin da suke da tsoron Allah, irin wannan bayin da suke da wadatan zuciya, suke wadatuwa da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya basu, irin wannan bayin da suke ɓoye ayyukansu na bauta, sadaka ne, sallah ne, ko me suke yi na bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, suna ɓoyewa, ba sa yi don su gani ko don wasu su gani. Irin wannan mutanen masoya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana son irin wa'annan ayyukan. Ya ku bayin Allah da kuke ayyuka na alkhairi, mu taru wurin ganin mun ɓoye wannan aikin, muna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka yarda da mu, ya Allah, ka ansa ayyukan mu dan tsarkin sunayenka. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Sa'd ibn Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah, lalle Allah, yuhibbu al-abda taqiyya, yana son bawa wanda yake da taqawa, al-ghaniyya, wanda yake da wadatan zuci, al-khafi, wanda yake ɓoye ayyukansa, kamar yadda yake a cikin ainihin hadisin Muslim rahmatullahi alaihi a cikin kitabu Zuhud. Sai abu na takwas ko, adamu liktirasi bi dhammin nasi wa madhihim. Daga cikin abin da zai taimake ka wurin kakkai riya, zai taimake ka wurin yin ikhlasi, shine rashin damuwa da zargin mutane da kuma yabansu. In dai mutane za su zarge ka, zargin su kada ya dame ka. Idan har mutane ne ke yabanka, kakka yadda yabansu ya dame ka, domin yabansu zai halaka ka ne kawai. Sannan kakka yadda zargin su ya hana ka bauta ma Allah. Ya zama da cewa kana bautan Allah ne, baka damuwa da zargin mai zargi. Ya daɗe bai zargi ba, ma damar abin da kake a kansa shine daidai, ka tabbatar kana tafiya ne akan alkitabu wa sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, to kakka damu da zargin mai zargi. Duk abin da za a kira ka an daɗe ba a kira ka ba, duk kalmomin da za a dinga faɗa kanka an daɗe ba a faɗe su ba, kada ya dame ka, kada ya canza maka manufanka, kada ya canza maka manhajinka. A'a, a kira ka da kowane suna da za a kira ka, ka tsayu akan wannan addinin. Sannan daga kaji mai yabo, asali ma hana shi yabon, dan kai ba ka yi ba ne dan ya yabe ka. Yabon abu ɗaya kake so a yabe ka shine Allah. Allah kada kake son yabansa. Idan Allah ya yabe ka, har Allah ya ce ayyukanka nan dan shi kake yi, to ka tsira. Amma idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tuhume ka, idan duk duniya sun yabe ka, wallahi ka halaka. Kenan ka nemi yabon Ubangiji ba yabon mutane ba. Ka nemi sanyawa albarka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Li'anna dhalika la yadur wa la yanfa. Domin yabon mutane da zargin su baya cutarwa, baya amfanarwa. Bal yajibu an yakuna al-khawf, mala ya ce ya zama wajibi ma ya zama na cewa tsoronka min dhammillahi, kana tsoron zargin Allah ne, ba zargin mutane ba. Wal farahu bi fadlillah, ya zama na cewa kana farin ciki ne da falalan Ubangiji. Qul, ka gaya musu, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalan Allah da rahamansa, saboda wannan fa bidhalika falyafrahu, saboda wannan su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un. Fa ya Abdullah, ya bawan Allah, aqbil ala hubbil madhi was sana, ka fuskanci san a yabe ka da san a kwarzanta ka da san a dinga furta kalmomi masu daɗi akan ayyukan da kake yi. Fazhad fihi ma zuhuda ushaqid dunya fil akhirah, ka guje yabo, ka guji neman kwarzantawa daga wurin mutane, irin gudun da ushaqid duniya suke ma akhira, irin gudun da masoya duniya, 'yan duniya suke ma lahira. Duk ɗan duniya wanda ya rungumi duniya yake santa baya son lahira.
Domin dukkanin abin da zai yana yi ne saboda duniya, baya kallon lahira. Yanda yake gudun lahira yake bin duniya, kai kuma ana so ka guji duniya ka dinga bin lahira, kenan kai ka kishiyanci abin da yake yi. Guji. Fa ya Abdullahi, aqbil ala hubbil madhi was sana, fazhad fihi ma zuhuda ushaq ad-dunya fil akhirah. Wallahi ka dinga gudu, kana gudun wannan duniya irin gudun da 'yan duniya ke malahira, kai kuma ka dinga gudun wannan duniya kana bin lahira a guje. Fa idza istaqama laka dhalika, idan haka samu wannan ya tabbatu a gare ka, samu istiqama akan wannan, sahula alayka al-ikhlas. Wallahi insha Allah ikhlasi, yin abu dan Allah zai sauƙaƙa a gare ka. Allah ka sauƙaƙa mana ya Allah. Wa yusahhilu az-zuhdu fi hubbi al-madhi wa thana, daga cikin abin da yake sanya bawa ya samu sauƙin gudun yabo, gudun kwarzantawa, gudun mutane su dinga cewa ka iya ko wani abu mai kama da wannan na yabon al'umma, daga cikin abin da taimake ka akwai al'ilmu yaqinan annahu laysa ahadun yanfa'u madhahu wa yazinu wa yadurru dhammuhu wa yashinu illa Allah wahdahu. Ka dinga ji, ka sami ilimi, ka sami yaqini, ka sami tabbaci, ka samu sakankancewa annahu laysa ahadun, babu wani mutumin da yanfa'u madhahu, wanda yaban shi yake amfani, wa yazinu yake ƙawatawa, wa yadurru yake cutarwa, zammuhu wato zarginsa, wa yashinu yake ainihin cutarwa, illa Allah wahdahu la sharika la. Ai mun kawo a baya in kun tuna ko? Mu koma baya, akwai karatun da muka yi a baya wanda yake mana magana akan wannan ado da aibi ko? Wanda wani yake cewa inna madahi zainun wa dhammi shainun. Kun tuna wurin? Wanda yake cewa inna madahi yabona zainun ado ne, wa dhammi shainun, shi ko zargina aibi ne. To sai malam yake cewa ai daga cikin abin da zai taimake ka ka guji wannan duniyan, ka guji yabo, ka guji kwarzantawa, shine al'ilmu, ilimi, yaqinan annahu laysa ahadun yanfa'u madhahu, babu wani mutumin da yabansa yake amfani, wa yazinu yake zama ado, wa yadurru dhammuhu, sannan zarginsa yake zama aibi, wa yashinu yake zama aibi, ko zarginsa yake cutarwa, ya shinu kuma yake zama aibi, illa Allah wahdahu, sai Allah shi kare. Fazhad fi madhi man la yazinuka madhahu. Fazhad, ka guji, fi madhi man la yazinuka madhahu, ka guji wanda yabansa ba zai iya zama ado a gare ka ba. Wa fi dhammi man la yashinuka dhammuhu, sannan ka guji ainihin zargin wanda zargin shi ba zai zama maka aibi ba. Wargha fi madhi man kullu zaini fi madhihi, ka dinga kwaɗayin samun ainihin yaban wanda dukkanin yabansa ado ne. Wa kulla shaini fi dhammi, sannan dukkanin wani aibi yana cikin ainihin aibi ne. Wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aibanta ka, to babu wani aibi da ya kai aibi ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ban san ko karatun ya fito ba. Idan ya zama na cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aibanta ka, to babu wani aibi da ya kai wannan. Walan yaqdira ala zalika, sannan ba zai sami iko akan wannan ba illa bis sabri. Wallahi sai da haƙuri ya goyen uwa. Dukkan wayannan abubuwan sai an yi haƙuri. Yanzu wannan karatun ba muna yin shi ba ne? To wallahi sai kai haƙuri da duk abin da zai biyo ba a cikin karatun nan. Yanzu a yau karatun kamar ba za a yi ba ko? Ina can aka kira ni kamar ba za a yi karatun nan ba saboda obstacles da aka dinga samu na karatun. Amma da muka yi haƙuri fa, sai gashi na an yi karatun, muna yin shi ma cikin kwanciyar hankali. To sai mun yi haƙuri yan uwa. Domin malamai suna cewa abin da ake ce ma haƙuri shine hafsun nafs. Eh, ai sai ka dinga riƙe ranka, sai ka dinga hana ta, za ta dinga zaɓalɓala, tana so ta sanya ka yi wani aikin, sai ka kalli girman Allah subhanahu wataala. Ka hana ranka ta bi sarranta. Sanda ranka ke sanya ka ka aikata abin da bai dace ba, sai ka hana ta. Shi yasa daga cikin haƙuri akwai kame ranka wurin bautan Allah. In za ka bauta ma Allah, dole sai ka danne ranka, ka yi mata ladabi, domin sai ta hana ka bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sanya ake kiran watan Ramadana da shaharu sabr, wata ne na haƙuri, domin musulmai yahbisuna anfusahum, suna hana kansu an tanawuli ta'am wa sharab wa shahawat. Zaka iya shigewa ɗaki ka sha ruwa, zaka iya shigewa ɗaki ka ci abinci, ka goge baki, Za ka iya shigewa ɗaki da iyalinka ka biya buƙatunka, amma duka sai ka hana ranka wannan sha'awar. Ai haƙuri ne, hafsun nafsi ne, ka hana. A duka wannan muna yara ba muka ɗauki azumi muna shiga bayan ƙofa mu sha ruwa ba, mu fito mu ce mu yi azumi ba. Amma daga sanda ka balaga ka samu hankali fa, sai ka koma yanzu kai ke controlling ranka. Ka gane wannan abin ibada ne, wannan abin bin Allah ne, wannan abin kaza ne, kaza ne, sai ka kame kanka. Yasa malamai suke cewa martabobin haƙuri daga ciki shine akwai haƙuri wurin bin Allah, sannan akwai haƙuri kuma wurin barin saɓan Allah subhanahu wataala. Domin za ka bar saɓan Allah sai ka yi haƙuri. Ku kalli Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim ya kawo, yake cewa ya ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana ambatawa dangane da abin da yake da alaka da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Duka muna mun san tarihin Annabi Yusuf ko? Me ya faru da shi? Ko kalla irin haƙuri na Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ne ƴan uwan shi suka ɗauke shi, suka tafi da shi, suka sai da shi, aka jefa shi a cikin mene? A cikin rijiya. Ƴan uwan shi fa na jini, ba wai bare ba. Ƴan uwan shi na jini suka sai da shi, suka raba shi da mahaifinsu. Sun gane mahaifin na son shi, suka yi duk yadda za su yi suka raba shi da mahaifin shi, suka raba shi da ɗan uwan shi, domin yana da ɗan uwa, suka raba shi da ɗan uwan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Duka wa'annan abubuwan da aka yi ma Annabi Yusuf sai ya haƙuri, saboda ababen sun faru da shi ta inda ba yanda zai iya. Kun ga haƙuri ne ko? Da duk abin da ya faru da shi ya faru da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duka wannan haƙurin da Annabi Yusuf ya yi bai kai haƙurin da Annabi Yusuf ya yi bayan ya girma a cikin gidan Imra'atul Azizi, wannan matan kyakkyawa wanda take da matsayi, ga kyau, ga matsayi, ga mulki, kuma shugaban shi ne. Gashi ta an waye gari babu dogarai, babu fadawa, ba masu gadi, daga shi sai ita. Wa ghallaqatil bab wa qalat hita lak, wa qalat hita lak. Dukka ta yi mishi wannan abin, babu wani, daga shi sai ita, kuma ta ba da kanta zuwa gare shi, ta ce ya yi amfani da ita, ya yi lalata da ita, ya yi zina da ita, kai ya biya ma kanshi buƙata. Ta ba shi kyauta, ba mai kallon su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ga kyau, ga kuɗi, ga mulki, ga shi ya ta kulle ƙofa, daga shi sai ita, ga shi babu dogare wanda za su ga me aka yi, Allah ne kaɗai yake ganin su. Sannan kuma shi ma aka yi sa'a, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ga shi saurayi, shabban, saurayi ne ɗanya jagab, ga shi azban, goro ne yadda ka san sani, ba mata, babu tsayayyen budurwa. Ina fatan mun gane. Sannan ga shi gariban, baƙo ne shi. Ka san yawanci idan ka bar garin ku ka je bakunta sai ka sheki a yanka, domin kana kallon ba mai ganin ka. Kai ne ka baro arewa ka je kudu, kaga ƴan mata suna yawo tsirara, sai kai ma ka biye musu ko aka sheki aya. An yi magana ka ce ai ba garinmu ba ne nan ko? To Annabi Yusuf yana garin da ba garin shi ba, kuma shi wanda yake garin da ba garin shi ba, in bai ji tsoron Allah ba baya jin kunyan kowa. Shi tsoron Allah ne kaɗai zai sa ya dinga mishi linzami. To duka Annabi Yusuf ya cika wa'annan sharuɗan, amma duk da wannan abin da ta yi mishi, Annabi Yusuf sai ya kame ransa, ya ƙi sakin linzamin ransa, ya ƙi sakin ransa ta bi sha'awanta, amma ya ƙi aikata abin da wannan matan take neman sa. Wannan haƙurin da Annabi Yusuf ya yi, yana da daman da zai taki wannan matan, ya ƙi takanta, ya fi haƙurin da ya yi sanda ‘yan uwan shi suka sai da shi suka jefa shi a cikin rijiya. Wabe wannan haƙurin ya fi haka. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ambata akan haƙuri. Shi sun ya mala a nan yake cewa walan yaqdira ala zalika, wallahi mutum ba zai iya samun wannan gudun yabon da gudun ainihin kwarzantawan al'umma ba, sai ya ce illa bis sabri wal yaqin. Wallahi sai an samu haƙuri, an sami yaqini. Faman faqada sabara, wallahi duk wanda ya rasa haƙuri ya ku yan uwa, wal yaqina, ya rasa yaqini, kana kaman arada safara, wallahi daidai yake da wanda yake so yayi tafiya fil bahari, a cikin teku, bi ghairi markab, amma babu abin hawa. Kai ne ka zo kana so kai tafiya a cikin teku, A cikin kogi, amma ba kwale-kwale, babu jirgin ruwa, kuma kana so ka tafiya mai tsawo, ai ba zai yi ba. Baka da ƙarfin iyo da zaka dinga yi ka iya keta teku, baka da wannan ƙarfin, baka da wannan energy din a jikinka. To haka yake duk wanda yake son ya tsira daga riya, ya sami ikhlasi, sai ya samu wannan tattare da shi. Ina ne? Wanzur ko? Wanzur ila man zammaka. Malai yake cewa kullum ka dinga yin dubi zuwa ga wanda ya aibanta ka. Fa in yaku sadiqan, idan har ya zamana cewa wannan aibanta wanda yayi a gare ka yana da gaskiya a cikinsa, qasidan nusha, sannan babu abin da yasa ya aibanta ka face yana so ya maka nasiha ne laka, to faqbal hadiyatahu, ka amshi wannan kyauta da ya baka na nasiha, wa nushahu, fa innahu qad ahda ilayka uyubaka, domin ai ya baka kyautan aibinka ne. Ya fito wannan karatun? Kai, kun gane kuwa? To ku ji fa, wanzu ila man dhammaka fa in yaku sadiqan qasidan nusha laka faqbal hadiyatahu wa nushahu fa innahu qad ahda ilayka uyubaka, ya baka kyautan aibobinka ne. Wa in kana kadhiban, in ko ƙarya yake yi, faqad jana ala nafsihi, kaga ya ja ma kansa, maka na wasu kai tsaye ko ya ja ma kansa, wantafa'ta bi qawli, kai kuma ka amfani da zantuttukansa, li'annahu arrafaka ma lam takun ta'rif, domin ya sanar da kai abin da da baka sani ba, wa zakkaraka min khatayaka ma nasita, sannan ya tunatar da kai kusakuranka da ka manta. Wa in kana dhalika iftira'an alayka, idan ko ya kirkiran maka ne, ya yi maka kazafi ne, ya yi maka ƙarya ne, abin da ya faɗa a kan kan nan baka aikata ba, kirkira yayi ya jefe ka da shi, fa innaka in khalawta min hadha al-aib, to ka sani fa idan ka kuɓuta daga wannan aibin da ya ambata, lam takhilu min ghairihi, ba za ka kuɓuta daga waninsa ba. Fadhkur ni'matallahi alayka, ka dinga tuna ni'iman Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kanka, idza lam yattali hadha al-muftari ala uyubika, idan ya zama na cewa wannan mai kirkiran ƙarya ya jefa maka, ka gode ma ainihin ni'iman Allah da shi ɗin mutumin nan da yake maka ƙarya bai ga asalin aibobin da kake aikatawa ba. Ashe da ya ga laifinka zai faɗe su ya ƙara a kansu. Yanzu baka aikata ba ne ya ƙirƙiran maka ƙarya ya jefe ka da shi, ina kuma ga a ce ya ga aibinka, sai ka gode ma wannan ni'ima ta Allah da ya ɓoye mashi aibinka. Wadih? Wa hadha al-iftira kaffaratun li dhunubika, wannan ƙirƙiran ƙarya da ya yi maka sai ya zama maka kankaran zunubanka ne in sabarta wahtasabta, amma fan kai haƙuri ka nemi lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayka an ta'lam, ya zama wajibi a kai ka ya kai dan uwa ka sani anna hadha jahil, wannan jahilin jala ala nafsihi, wallahi ya ja ma kansa matsala, wa ta'arrada li maqtillah, ya bijirar da kansa zuwa ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Fakun khairan minhu, kai kuma ka zama mafi alkhairin shi. Bi ma'ana idan yayi maka kazafi, yayi maka ƙarya, ya jefe ka da kalaman da baka yi ba, kakkarama, kakka jefe shi da wannan kalaman, kakka kirkiran masa abin da shi bai yi ba ka ce yayi. A'a, malai yake cewa fakun khairan minhu, ka zama mafi alkhairin wannan mutumin. Fa'fu anhu wasfa, ka yafe mishi, ka kau da kai. Wastaghfir lahu, ka nemi masa gafara Allah subhanahu wataala, ka yafe mishi abin da yayi maka na kirkiran ƙarya da yayi maka da jifanka da yayi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa so Ubangiji ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Insha Allah sai mu tsaya a nan, sai mu tashi a na tara, tadhakkurul maut wa qisarul amal, yawaita tuna mutuwa da kuma taƙaita buri, wanda yana taimakon mutum wurin yin ikhlasi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.